ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta 9 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda yau ita ce ranar 25 ga watan 6 ko 7 ba, yau ba 25 ba ko 24 ga watan 6 ne ko 7, watan 6, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin a ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, mun tsaya darasi na 125, darasi na 125. To, a kasancewar mun daɗe da ajiye karatu sakamakon wasu uzurori da suka yi ta bijirowa, daga ciki akwai na nan kusa, a tafiya wurin aikin hajji. To Allah cikin ikonsa ya kaddare mu da dawowa lafiya cikin aminci. Muna kuma godiya akan addu'o'i na 'yan uwa da fatan alkhairi da kuma abubuwan da ake na addini, babu abin da ya tsaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Muna ta hangen abubuwa suna ta faruwa a ƙasarmu mai albarka, wanda abin da zai baka mamaki, wani ya riƙa yin kira cewa malamai su tsaya akan abin da ya shafi addini kaɗai, kar su yi magana akan wani abin da ba addini ba. Kullum mamakin da nake, ina tambayan mutum, rayuwar musulmi ita ba addini ba ce? Eh, rayuwar mutane ba addini ba ce? Yanzu wannan kashe-kashen da ake yi, addini baya da ta cewa a ciki? Eh, misali nake yi, kamar tambaya nake yi. Eh, al'amura na lalacewar tarbiyya in ya faru, addini baya da ta cewa a ciki? Jama'a, mun gane illa wannan? Mutane suna kira cewa malamai su zo kawai su buɗe karatu, su fassara wa mutane, a tashi a tafi. Bi ma'ana ana so a mai da mu gargajiyan da aka baro baya, a zo a yi huɗuba ba abin da ka gane, saboda huɗubar ta saba da zamanin da ake, ko ba haka ba? A zo a yi magana kan addini a tashi ba abin da ka fahimta, saboda magana ce takhtalifu anil waqi', ta saba da current affairs, abin da yake faruwa. Shi yasa Alqur'ani wani irin littafi ne wanda ya dace da baya, ya dace da yanzu, kuma ya yi daidai da nan gaba, ko ba haka ba? Alƙur'ani Ya dace da baya, da abubuwan da aka yi a baya, kuma ya dace da yanzu da muke rayuwa. Har yanzu kuma Alƙur'ani zai dace da nan gaba. Shi yasa wani malami da ya littafi ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Tsarin musulunci ya dace a ɗabbaƙa shi a kowane zamani kuma a kowane wuri, kuma zai hau ya yi daidai. Hasali ma masifun da muke ciki a yau watsi ne da shari'ar Allah, kuma har abada ba za a taɓa samun sauƙi ba sai an koma ba shari'ar Allah. Magana ba daɗi, akwai haɗari, amma haka take. Matuƙar ba a koma ga tsarin Ubangiji ba, shi mai duniya kenan, wallahi duk abin da za mu yi ba za a samu sauƙi ba. Ina zuba ku bayyance ni ba. Magana ce nake yi babba. Duk abin da za a yi, duk shugaban da za a canja, duk wanda za a kawo, abin dai sai dai ya canja salo. Yau ta nan gefen matsala ta ɓullo, gobe ta tashi nan ta koma can, amma ba abin da zai gyaru. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwa da suka yi ta faruwa suna da yawa, amma bari an ba mu misalin ɗaya ko biyu zuwa uku haka. Abu na farko da muka daɗe muna kira, na taɓa yin maganan nan a wannan mimbarin. Matuƙar ba a tashi tsaye ba kan matsalar tsaro, za ta tashi daga kan talaka ta koma kan waɗanda suke manya. Haka ne ko? Ana nan aka zo aka kashe sarkin Gobir, a kashe wannan babba, gobe a kashe wannan babba. To sai aka wayi gari dara ta ci gida. Aka ce yau general na soja, kuma general ɗin ma intelligent, intelligent ɗin ma spokesman, mai magana da yawun rundunar sojoji, wanda duk tsaron Najeriya gaba ɗaya sun aminta yi magana da yawunsu. Kai ka san ba ƙaramin magana ba ce. Duk tsaron Najeriya gaba ɗaya in ya fito ya yi magana, to ya yi magana ne da yawun tsaron Najeriya. Aka kama mutumin nan da matarsa, ana kallo, sai da ya kwana kusan 10 a hannun 'yan ta'adda. Daga baya aka kashe shi, duk da dai an ce maciji ya sare shi. To taslim jadali, mu ɗauka ma macijin ne ya sare shi, a gidansa ya sare shi ko zuwa aka kai shi inda ya sare shi? Eh, kai shi aka ko? Yanzu waye sanadiyyar mutuwarsa? Mutumin da ya karatun zamani, ya shiga soja, ya shekara 5 ya karatu, ya zaga duniya yana course, ya tara ilimi, ya san tsaro. An samu wani jahili wanda bai san addini ba, bai san rayuwa ba, bai san ƙasa ba, ya yi ajalinsa. Idan gwamnati ba ta tashi tsaye ba, wannan kashe janar da aka fara ba aka ba haka ba, ba ya yi nan gaba kashe janar da yake sabis, kashe janarori da suka aiki. Domin matsalar nan da kowa take yi ko karuwa a ko idan matsalar bindigar nan karuwa take yi, ina kuke ganin za mu je? Ba su kuma ce ba, ina muka dosa? Don haka wannan yana cikin abubuwan da suka bani mamaki. Sai daga baya sai aka ce wai an kwato matarsa. Ashe za ku iya kwato su ko kuma a kashe su, ko ba haka ba? Wanda yasa ake mai da rayukan al'umma kamar siyasa, kamar abin wasa? Wannan matsala ce, ba ƙaramin matsala ba. Yana daga cikin abubuwan da suka bani mamaki. Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai abin da ya faru jiya jiya. Da yawa idan ka ce wa matasa kada a yi zanga-zanga, sai su ce kai matsoraci ne, kai munafuki ne, kai kaza ne. Kada a ɗauki doka a hannu, kai munafuki ne. Ba haka suke cewa ba? Yanzu don Allah ku duba mutanen da aka sauke wa Alƙur'ani, aka turo masu Annabi Muhammad, ya zo musu da Alƙur'ani, wai su aka ba su labarin wata mata tana sata yara.
Babu karanta in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu fatasabbatu. Babu tunani. Mu ɗauka ma wannan matar ta saci yara da gaske, wanda ya saci yaro hukuncin shi a ƙona shi. Haka yake a musulunci? Haka yake a ƙur'ani? Tsarin musulmi kenan? Idan da ana yin haka a Legas da wuraren da ake cewa ba su da addini, ku da kuke da addini, wani amfani addini muku? Ba haka ba? Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, duk wanda ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku yi bincike, fatasabbatu, ku tabbatar, an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku fada wa mutane da hukunci cikin jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari kun yi nadama kan abin da kuka aikata. Yanzu duk wanda aka yi wannan kisan da shi yana na cikin nadama, ko an kama shi ko ba a kama shi ba, yanzu ya gane ya yi kuskure, ya gane ya kashe malamar addini mai tarbiyya, tana ba yara horo, mai karantar da addini. Ya gane cewa ya kashe matar aure, ya gane cewa ya kashe uwar wasu. Yanzu nadama ta biyo baya. Me yasa nake wannan magana? Ba abun mamaki ba ne a Garki ko a Fafe a ce ga wata ta saci yara, wani ya ce a ƙona ta saboda jahili ne, wawa. Ko ba haka ba? Bayanai suna zuwa marasa daɗi wanda muke kira ga gwamnatin jihar Kaduna musamman a yi bincike, musamman wannan DPO. Ce kana jami'in tsaro, mutum yana cikin ƙarƙashin ajiyarka, maimakon ka ba da ranka ka cece shi, sai ka ɗauke ta ka ba 'yan ta'adda su kashe ta. Wa yanzu rundunar 'yan sanda ta fito tana ƙoƙarin kare wannan DPO, duk da mun riga mun san ba abin da za a yi. Mun sani, mu mun riga mun san cewa judiciary, tsarin gurbin shari'a a Najeriya is totally collapse and is corrupt, ya lalace, ba abin da za a yi. Amma da a ƙasar da ke da doka ne, wannan DPO ya shiga uku, kuma duk wanda yake da hannu a kisan nan ya shiga uku. Amma ba a yi ba, kuma ba yi za a yi ba. Wannan kawai yanzu ranku ya ɓaci, an kama wasu mutane an ɗan jera su ana haskawa. Idan abin ya yi sanyi kuka manta, shi kenan, ba abin da za a yi. Wallahi muna kira ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da Ahlus Sunna na Najeriya gaba ɗaya, case ɗin matan nan a bishi sai an ga abin da ya tura zura. Ba ka ba ba iya bin case, a bishi har ƙarshe, a tabbatar da waɗanda suke wannan kisa, tun daga DPO da ya ba da ta aka kashe da sauran al'ummar da suka yi kisan, a tabbatar an hukunta su. Idan ba haka ba, to al'umma ba za ta samu fika ba da shari'a. Matan tana da 'ya'ya, tana da 'yan uwa da dangi. Idan ba su yarda da shari'ar da kuke yi ba, gobe suna iya zuwa suna a madadin ya kashe zuwa uwa. To muna fatar za a ɗau mataki kuma za a yi abin da ya dace, kuma muna nan muna kallon ku. Allah ta'ala ya ba da iko. Abu na ƙarshe ko kusa ƙarshe, maganar da aka yi yau, muna yawan yi muku magana kan wannan. Da gangan aka zo Kano aka kafa Kannywood, haka ne? Da gangan aka zo Kano aka kafa Arewa 24 da sauran tashoshi da wuraren da ke lalata tarbiyyar musulmi. Da gangan aka yi. Yanzu an samu wani ya gina wani wuri da ake ce masa Film House, ko haka ne? Menene Film House Cinema? To wani turanci ne haka? An buga turanci ko? Wai Film House Cinema a Kano, tsakiyar Kano, garin musulunci. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa albarka. A yau ya sa an rufe wannan gida. An rufe shi, ba za a yi ba. Waɗanda suka kawo koke, 'yan unguwa da ba su yi shiru da ɓanna ba, ban san sunansu ba, amma Allah ya san su, Allah ya musu albarka. Wallahi jama'a, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana da ruhi na addini, kuma ni ina kyautata mai zato. Waɗannan fitsararrun fa suna da goyon baya har ƙasashen waje. Ba ƙaramin jarumtaka ba ce gwamna ya rintsa ido ya rufe irin wannan wurin, don wakilansu na gani abinda aka yi a jihar Kano na rufe wannan gida. Muna murna da shi, muna goyon bayansa 100%, kuma muna tare da mai girma gwamna akan abin da ya yi. Jihar Kano jiha ce ta musulunci, ce ta addini, tarbiyya. Duk wani abin da zai ƙara haifar da rashin tarbiyya a jihar Kano, ba ma goyon bayansa. Ya roƙo Allah saka wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Akwai abin da wasu na cewa ba sai an yi magana a kai ba, ni kuma ina kallon sa matsala ce ma ta tarbiyya. Abin da ya faru na ban mamaki tsakanin wani mawaƙin arewa da wani mawaƙin kudu, wanda wancan ya duniya yana kai koken halin da jama'a suke ciki, wai an sace masa mutane 47. Ɗauki sunan sai liƙa jikin rigarsa, yana yin bayani cewa an sace 'yan uwansa guda 47, don haka duniya ta kawo ɗauki a ƙwato masa 'yan uwansa, tunda ya san ciwon 'yan uwansa. Mu kuma a yau ba mu ma san iyakan mutumin da aka ɗauke ba. An ɗauke sarki, an ɗauke hakimi, an ɗauke mata, duk ga bidiyo na ana wa mace fyaɗe, an ɗauke yara, an ɗauke tsohuwa an mata bulala, an ɗauke 'yan makaranta. Mu mawaƙanmu sai dai su je National Assembly su ce suna goyon bayan gwamnati, tun da lalatattu ne, ba su da mutunci. Don haka wannan tataɓurza da ake yi tsakanin wancan mawaƙin kudu wanda ake ce ma Davido ko da wannan mawaƙin arewa da ake ce ma Rarara, tsakaninsu a wurin hankali kamar nisan sama da ƙasa ne. Shi Raran bai da hankali, shi kuma wancan Davido yana da hankali. Shi wannan Rara bai san ciwon kansa ba, kuma bai san ciwon al'ummarsa ba. Shi kuma Davido ya san ciwon kansa kuma ya san ciwon al'ummarsa. Shi wancan Davido da kuke gani mai ilimi ne, wayayye. Shi kuma wannan Rara ba ƙauye ne, ba gidaje. Ba ba ƙauyen ba ne? Ba ba gidajen ba ne? A'a, kullum ana cutar da mu, kana ƙara kirara masu cutar da mu, kana da hankali? Kuma sai a yi shiru? Ba za a yi shirun ba, an ƙi a yi shiru. Bai yiwuwa mutum ya je ya koka kan matsalar al'ummarsa kuma ka fito ka zage shi. Ai ba matsalar ka bace, shi ya faɗi matsalar al'ummarsa ne, kai kuma al'ummar ka ba ta da matsala a wajenka. Akwai ba haka ba? Wai wani abin da yake kawo min kiyasi, wai Rara musulmi ne, wancan kafiri ne. Kwarai kuwa, amma wannan kiyasun ne ma alfarik. Nan maganar musulunci muke ko maganar abin da suka yi? Maganar aikin su muke, ba maganar musulunci ba. Da za a samu musulmi ya kashe mutum, wanda ba musulmi ba bai kashe mutum ba, yanzu waye mai laifi? To ai wannan musulmi ne, sai a ƙyale shi? Wanda ya sa mutane ba su auna abu da hankalinsu. Wai wannan musulmi ne, wancan ba musulmi, da haka ya fi shi. In a imani ne, wannan ya fi wancan, amma a hankali wancan ya fi wannan. Kuma yanzu magana hankalin muke, a sanin ciwon kai da sanin ciwon al'umma da kishin jama'a ka. Waɗannan mawaƙa suna cikin wanda suka kashe wannan yankin, suka haifar masa da matsala. Wannan ita ce gaskiya magana. Ka san mu arewa, in dai mutum yana ba da kuɗi, to mutum kirki ne. Ma'auninmu a arewa, wa ke ba mu kuɗi? In dai mutum yana miƙa mana, to sai mun ce mutumin kirki ne. Amma in ba haka ba, don Allah ka koma ka auna ayyukansu. Kuma wancan me laifinsa? In kana maganan duniya, Kuɗin da wancan yake da shi, in ka raba su 100, wannan bai da kaso 5. In kana maganar ɗaukaka a duniya, wancan ya fi ɗaukaka. Amma duk da haka ya kalli maslaha al'ummarsa da jama'arsa da yankinsa. Ɗazun da kuna ganin wani bidiyo a shafi na, ɗan bindiga ne, ɗan sanda ya yi tsaye yana kallon iko Allah, ɗan bindiga ya wucewa sahu sahu, jama'a jama'a, har ma dai su yake yi. Abin ya fi faɗan da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Me zai iya da wata ‘yan bindiga shi ya ƙarama ba ta iya kare shi? Ba haka yankin mai koma ba, kuma sai a shiru. Don haka ni a wurina, in dai haka za a yi, mutum biyun da suka fito zaɓe, ina iya zaɓen wancan in bar wannan. Wallahi jama'a, tunda dai wannan ta tabbata dai bai dai da kan gado. Ƙwarai kuwa. Kaji masu murna da masifar da muke ciki, wai ba mu gane ba ne, kuma wallahi ba za mu gane ba. Wai ba mu gane ba. Wani yana gaya mun wai wannan fa mahaddacin Qur'ani ne. A'a, a'a, ba mahaddacin Alƙur'ani ba ne. Alƙur'ani da fitsara ba su haɗuwa a zuciya guda. Mu fahimtar muke da Alƙur'ani da fitsara, kowa wajen shi daban. Kuma wallahi duk wanda bai damu da mu ba, ba za mu damu da shi ba. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, "Man lam yahtamma li amri almuslimina falaysa minna." Wanda bai damu da sha'anin musulmi ba, ba ya tare da mu. Wani ma ya ce mu wai ya gina masallaci, to sai yaya? Kuma ya ba da gudunmuwa an kashe masallata, ko ya goyi baya, ko ba haka ba? Tunda kullum waɗanda suke shan jinin al'ummar mu su yake goyon baya, tare yake da su. Mu ba ma tare da wanda yake sakaci da jinin al'ummar mu, kowane ne shi. Duk wanda yake sakaci kan jinin al'ummar mu, ba ma tare da shi. Abin nan yana mun bakin ciki, wallahi lazim. Allah ya gyara zuciyarmu, kuma al'ummar mu Allah ya ba mu ikon ganewa, domin wannan matsala idan ba mu gane ba sai ta ƙarar da yankinmu wallahi. Kuma an kama hanya, kuma wai ba dama a faɗa. To idan an faɗa, in banda zagi ne za kai ya kaka zagi, amma an faɗa kuma ba laifi ba ne. Yau gobe da safe in zo in ɗaga kwali a nan kan titi, in nuna wa gwamnati ko in nuna wa duniya al'umma tana cikin wani hali, ba matsala ba ne. Shi ne demokradiyya ai, ina faɗa abin da ake yi ne ai. Jama'a, arewa muna cikin wani hali, arewa muna cikin wani hali, kuma wallahi muna cikin wani hali ko ina a arewa. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ta'ala ya zaunar da yankinmu lafiya. Babu ko shakka wannan yanayi ba yanayi ba ne mai daɗi. Mu ci gaba, mun fara karatu akan at-tarbiyyatu khuluqiyya, tarbiyya hali, tarbiyya mai halayya, hali. Kaga dama magana da muke kenan, hali zanen dutse. Muka ji cewa mutum na da halayya biyu. Yanayi na farko shine abin da Allah ya yi shi a kai na ɗabi'a. Akwai mutumin da abu kaɗan yana ba shi tsoro, akwai mutumin abu kaɗan yana sa shi fushi da sauransu. Wannan ana kiransa hali ko halayya na ɗabi'a. Akwai kuma abin da mutum ya koya ne a hankali a hankali har ya canzu zuwa ga wannan hali ko wannan ɗabi'a. Wannan shine magana da muke yi. Ba ya ce haka ne wannan hali na biyu, to huwa al-ma'ana bi tarbiyyah khuluqiyya, shi ne abin da ake nufi da tarbiyyar hali. Wal maqsud biha, abin da ake nufi da gyaran hali, gyaran hali. Da a Najeriya muna da prison, prisoner, daga baya sai aka ce correctional center, ko yawwa service ne, service, correctional services. To yayi an buga turanci, wai wajen gyaran ne, gyaran hali. Yanzu don Allah shugabannin Najeriya, waye mai hali?
To me yasa ba kai su ba? Eh, don Allah, a shugabannin Najeriya waye mai halin ƙwarai wanda kai ka gani har shi yayi? Akwai? A kalalubo, kar ka yanke hukunci. Tun daga kan shugaban kasa har ka zo kan kansila, waye mai hali? Waye halin shi bai buƙatar gyara? To me yasa ba kai su ba? Eh, yawwa, hali, gyaran me? Gyaran hali. In ka ga an kai mutum baya da gata ne, ko ba haka ba? Duk wanda aka kai mara gata ne. Amma waɗanda suka cancanta a kai su ma, ko magana su ba yi. Kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka yana shi ake nufi da ainihin tarbiyatu shabi alal akhlaqil fadila, a koyar da matashi halayya ta ƙwarai, ka sidiki, kamar gaskiya. Yanzu waye mai gaskiya? Wanda ke daga mai gaskiyan ya wuce. Yau Najeriya riko saiwa to ya riga ya wuce. Yanzu an zo lokacin masu ƙarya ko? Eh, ɗazu na ga wani ɗan majalisa yana kokawa akan jama'a sada ake kashewa. Shi ɗan majalisan fa, ɗazu yake bayani, ɗan majalisa ba ni ba, yake cewa duk Najeriya, wato tun da ake Najeriya, ba a taɓa yin gwamnatin da ba a implementation na budget ba kamar wannan. In aka yi budget, aljihun shugaban ƙasa suke zuwa kai tsaye, ba a ganin kuɗin, kuma ba wanda ya isa ya tambaya ina kuɗin. Misali, ministirin lafiya, sai su ce ma duk abin da suke da shi sun gama kashewa, don ba a ba su komi ba. Ministry kaza ma ba a ba su ba, ministry kaza ma ba a ba su ba. Ba ni na faɗa ba ba, don kar ku ce anakallahu ina ka san wa'annan abubuwa, ban sani ba, amma wanda ya sani ya faɗa, kuma na ji na maimaita. Yawwa, ko ba haka ba? Wanda yake ɗan majalisa yake cewa a Najeriya yanzu fa idan aka yi budget ba a sanin inda budget ɗin yake tafiya a Najeriya. Wani irin bala'i ne wannan? Shiru za ka ji. To dan ana so ka tarbiyyantar da matashi saɓanin waɗannan mutanen, ya zama yana da halaye na ƙwarai, ka sidiki, kamar gaskiya, wal amana, da amana. Hai, manzan Allah ya gaskiya, ya ce ƙarshen zamani sai an kai lokacin da gari guda ana neman mai amana an rasa, har a wayi gari wani yana cewa, eh to ƙila dai Allah dan bani wannan, ƙila dai a cikin unguwa kaza akwai wani mutum ɗaya mai amana. Wai gaba ɗaya fa. Yanzu ka koma gefe, ba mu gani ba, a cika ma jaka da daloli, a ce ka zo masallaci, wanda suke karatun nan ka raba musu. Eh, saboda Allah, yaya aikin jako? Yanzu akan amanar kuɗi an rasa liman ne mai amana ko ladan ko mamu, an rasa wa za a kama. To amana, wal istiqama, da tsayuwa, ku doge kan abu kar ku sauka. Zan iya tuna masallacin nan mun fara yin takaful, ni kai na ban ma san ina takaful din yayi ba, ko ana yi ko ya mutu. Dama na san shaidan sai ya kawo hari, shaidanu ma za su kawo hari, bare shaidan babba. Ai mun sani, ai wannan zai ce ba a gaya mun ba kuma ni ne babba. To kai babban me kai? Eh, me kai? Wani kuma zai so abin ya tsaya tunda ba shi ya kawo ba. Duk mun saba da wannan. Yasa mu maganar da muke ba mu jin tsoron kowa, abin da yake addini kawai shi za mu faɗa. Idan Allah ya ga dama ne fa zai yi amfani da mu ya ce da addinin sa gaba. In bai ga dama ba sai ya aje mu ya ɗauko su. Wa in tatawallaw Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ya kata. To kaji, musulunci yana nan a matsayin addinin bara. Ina jin ɗazu an gama bara a nan, ana yawo da roba. Ko yanzu idan masallacin nan yana da gidan biredi ko gidan bulo ko gidan ruwa ko gidan yin robobi ko gidan yin shinkafa ko gidan Allah, za a riƙa yawo haka? Eh, wato da na zagaya ƙasar Saudiya, wallahi wasu maganganu da nake yi akan shugabannin Saudiya na yi nadama, kuma ina roƙon Allah ya yafe min, domin babu mutumin da za a auna da sharrinsa face ba zai sha ba. Ni da a iya ido na je, ban san inda ake wa addini hidima irin ƙasar Saudiya. Jama'a, muna ganewa? Babu wani masallaci da ya rasa wani abu guda, babu shi, babu. Kuma duk abin da za a gaya maka, mafi yawa ana gaya mana ƙarya ne, sai mu hau kai mu zauna. Maƙiya Allah ne suke zuwa su ta fente shugabannin Saudiya. Amma malam, bayan Allah nan sun tsaya wa addinin musulunci tsayuwar daka. Suna da kurakurai, kuma ba ma wanke kowa akan kuskurensa, amma wallahi ba ni da shakka daidan su ya fi kurakuransu nesa ba kusa ba. Ba ma mahaɗa. To kaji, ba mahaɗa, musamman masallacin Makka da na Madina. Wutar lantarki kawai yana da sama da megawatt 10,000 a ajiye wanda ba a aiki da shi. Mu gaba ɗaya Najeriya ba 10,000. Masallacin Makka da Madina ana masa budget a shekara na sama da tiriliyan 600 na naira, sama da tiriliyan 600. Shi yasa ya za a ce ma wani gulob ya mutu, an yi sakanni ba a maida shi ba, sai dai idan bai mutum ba, jira ake mutu a maida shi. Komi mana bayi baya tsayawa, babu abin da yake tsayawa. Wani abu ya faru, da ka danna 911, sai ka ga motar ɗan sanda sama da 30 a ƙasa da minti 5 sun iso inda kake. Kiran da kai ya nuna musu daidai inda kake, za ka gan sa wurin. Mu yanzu ina 'yan sandan ma suke? Ana maganar shugabanni sun lalace, ka yi maganar naka, ka bar waɗancan da sauransu. Gara su da mu, ko ba haka ba? Gara su da mu. Ba ka da lafiya, ka kira ambulance a zo har gida a ɗauke ka kai ka asibiti. ‘Ya'yanka su fito ƙofar gida, a sa su a mota a kai su makaranta, a dawo da su a aje su shiga gida. Amma mu ba yadda na je da power bank ya yi full, haka na dawo da shi. To a ina nake kime da mace mai kyau, ko haka ba? Wallahi abin da na gani da ido na na aikin da shugabannin Saudiya suke wa musulunci, tsakani ga Allah malam, ya saba da abin da ake gaya mana, ya saba. Iyakar mutunta ɗan adam ana yi, addini ma ana mai, amma kurakurai ba ka rasa ɗan adam da shi, kuma kowane ne baya kuɓuta daga aibu. To kaji, tsayawa a kama abu, kada a bari sai an ga bayansa. Al-istiqama wal ithar, da fifita wani a kanka. To wannan ko cikin izala akwai ne yanzu? Sai dai yan izalar baya. Eh, to na yanzu kawai kun ga dama ku zage ni, amma gaskiya kenan. In za mu gyara, kawai mu gyara. Yawwa, ithar, a baka abu ka ce a wuce ka ba wancan, yaya? Eh, wani ƙaramin masallaci da nake ba da sallah, labari aka bani an zo an kawo zakka, har ma an raba, kowa ya samu.
Iban da ni. A to ai ba gawa ba ce, inda mutuwa aka yi, duk inda nake sai an jira ni. Ba haka ba ne? Idan gawa ce aka mutu, duk inda kake za a yi ta buga ma waya, umarnin da ka bayar sami'na wa ata'na. Amma tun da kuɗi ne, yanzu ba kai ne shugaba ba. Wannan ɗabi'ar mu ce. Wal ithar, fifita wani akan karan kanka. Kaji, wa gairi zalika min al akhlaqi al kamilati al fadila, da wani wannan na halayya, ɗabi'u masu kyau. Yanzu yawan karatu gare mu, amma ba hali, ko ba haka ba? Ai na Albani, Allah ya ji kansa, ya ce ba a zaɓen mata a wurin musabaka. Kar ka ga wata an yi musabaka ta yi na ɗaya, ka je ka ɗauke ta a matsayin mata. Wannan ba shi ne ma'auni ba. A ƙwarai kuwa, wata idan tana karatun Ƙur'ani tana cara kamar kanari, idan ka shigo da ita gida, in ta kama rukurkusarka, kullum kana ramewa yadda ka san bakon zakara, ko ba haka ba? Ba muna cewa halinsu kenan ba, a'a, amma da yawa karatu a harshe yake, ba shi a aiki a yanzu. Kuma wannan ciwo ne mu duka, inna kullum fiha, a ciwo ne na gaba ɗaya. To kaji karatun da yake yi, hatta ustazai yanzu yana da wahala ka yi mu'amala da ustazu bai cuce ka ba ko bai maka mugun hali ba, sai ɗaya ɗaya. Wani za ka gan shi ga gemu ga ƙasumba, amma mugu ne, ko ba haka ba ne? A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ina ruwanmu da gemunka tunda ba na Allah ba ne? Gemu na Allah shine wanda ya hana ka zalunci, wanda ya hana ka mummunan hali. Amma yanzu ba ustazu, wallahi ba na son kawo kissoshin zaluncin ustazai. Yanzu nan ina maganan nan ina kallo wasu ustazan da gemu ya cika musu fuska, da yadda aka ba su kuɗi, wani a ba shi kuɗi ya yi wundina, ya ƙi yin wundan, ya cinye kuɗin. Ga gemu, in ka gan shi za ka ce hayya ala salati, saboda gemu. Amma an zo sana'a ya yi zalunci. Gane ba? Kusan ni da faɗi magana da ba daga ba a yau kaina ko kamar ƙudan zuwa za ku yi, zan dai tsaya sai kun gama kuma maimaita, ka san dai kawai ina na akanta. Wallahi wani mutum ne ɗan ɗari ne, wani yaro yana yaƙin mai wannan tiles, wannan tiles. Malam, yaron nan idan kai aiki da shi sai ka ce alhamdulillah, saboda abu biyu zuwa uku. Na farko, zai tsaya aikin nan baya sauri, bai kallon me zai samu, zai yi itikani. Kuma Annabi ya ce Allah yana son bawa in zai yi aiki an yutqinahu. Shi bai ce ma shi malami ba ne, kuma bai ce ma yana da gemu ba, ba ruwan shi, amma zai tsaya yi aiki. Abu na biyu, zai yi sauƙi. Abu na uku, zai yi gaskiya. In ₦10 ake sai da abu, haka zai sayar. In kayanka ya rage, ya ɗauka ya baka, ka sallame shi ya kama hanya. Amma wallahi wa'yancan ‘yan uwan namu waɗanda dai aka yi hulɗoɗi da su, kamar na Malam Daurawa, ya ce duk wanda ya gina gida daga farko har ya kai ƙarshe, to yanzu yana iya rubuta maka littafi ma bayani akan halayyar al'umma. Jama'a, muna ganewa? A ba shi kuɗi ya dawo ya ce abin ya ƙara kuɗi. Ga gemu ga ƙarya, ka san ba su haɗuwa. In dai gemu ne na Allah, in dai gemu dan Allah aka bar shi, to malam za a ji kunyar ƙarya. Magana ba daɗi ko? Yawwa, yana da kyau a matsayinka na ɗan izala ka san ba gemu wani addini. Gemu sunna ne, amma ba shi ke nuna kai mai addini ba ne. Ka yi ƙoƙari ka tsare mutuncin gemu duk inda ka shiga. Wannan ita ce gaskiya. Amma ba gaskiya, ba amana, ba hali, kuma ka ce kai Ahlus sunna ne. Wani ma ɗan agaji ne. Agaji ba mustahabi ba ne? Mustahabi ne. Tsara amana ko menene? Wajibi ne.
Idan baka yi agaji ba, wa zai ce ka yi laifi? Amma in baka tsara amana ba fa, ya kamata mu kiyaye. Wannan karatu ba daɗi. To amma dole, tunda magani ne, haka za a sha. Allah ya gyara zuciyarmu. A'a. Madaha Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yabi annabinsa, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lallai ya kai annabi Muhammad, kana kan halaye masu girma. Bala ka duba yadda aka yi wa annabi bita da kulli. Wani abu da annabi ya ba daidai ba, Allah bai sa kafirai sun gano abu ɗaya ba na kuskure manzan Allah. Saboda ya ba su ke cewa ala dinin azim, abin da ake nufi ta kan addini mai girma, don la dina habba ila Allah, wato la dina habbu ila Allah ko ilayya wala arda indi minhu, dan babu wani addini da na fi so, na fi yadda da shi irin a ce bawa yana kan ɗabi'un ƙwarai. Wa huwa dinul Islam, halin ƙwarai ma shine musuluncin ai. Fajala dina kullahu khuluqan, sai Allah ya sanya addini gaba ɗaya halayya na ƙwarai shi ba addini. Faman zada alayka fil khuluqi, wanda ya fika a halin ƙwarai, faqad zada alayka fid dini, ya fika addini. Kuna ganewa? Wanda ya fika hali ya fika addini. Malam, koma abin nan me ake cewa, ko matarka malama ce mai koyarwa, in baka jin daɗinta, ka fi son ka je wajen jahilar. Ai ana ganewa ai. Yawwa, ko matarka malama ce mai koyarwa, amma kai mijinta baka jin daɗinta, ka fi son ka je wajen ɗaya jahilar. Eh, a to wa ke son wahala? Eh, ai ba mai son wahala, kowa daɗi yake so da sauƙi. Malaminmu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullahu ta'ala, lokacin da za mu zo wannan garin a matsayin 'yanci rani, don ba mun taho ne a matsayin malamai, mun zo ne a matsayin 'yanci rani. Tun da ɗaliban ilimi ne mu, idan aikin koyarwa ya same mu, wasiyar da malam yake mana, idan kuna karantar da matan aure, wa'azi ya fi karatu yawa. Don ita mace sai ka tara mata ilimi ta zama malama, ta ci gaba da tsula tsiya. Malam yana cewa wa'azi ya fi karatu yawa, wajen yara kuma karatun ya fi mai wa'azin yawa. Ana ganewa? Makarantar matan aure ya zama mafi yawa wa'azi za a yi ta yi. Mace ce za ka yi makaratu, kai mata wa'azi, ta ta kuka sharɓe-sharɓe, an jima ta ɗora inda ta tsaya. Eh, mace, mata mutanenmu, eh, Allah ya danƙa mu a hannunku, ai ko bana shan duka. Eh, a to ba haka ba ne? To kaji, a to so nawa liman zai zo raka'a ta biyu ya miƙe, a ce subhanallahi ya zauna, a yi subhanallahi ya miƙe, ya ƙara raka'a, a yi subhanallahi ya sake miƙewa ko ya sake zaunawa. Liman ya ruɗe, ya aka yi? Malama ta casa liman, malama ta casa liman, liman ya shiga hannun malama. Allahu akbar, Allah ya kwato liman. A to ai ka tambaye su ka ji yadda ake karewa. Halin ƙwarai shine addini. A yau musulmin da da a Najeriya kowa ya yadda a danka mulki a hannunsu komi, amma yau waye yadda da su? Yau musulmi da an ba su kuɗi, don abin da aka ga dama a yi wa 'yan uwansu. Wannan kashe mutanenmu da ake yi, idan aka ɗau kuɗi aka ba wasu mutane, to su abin da ya dame su sai dai su ce ku ku yi haƙuri, ko su ce ma ba ku gane ba. Su suka gane ƙwarai kuwa, ai duk wanda ya damƙa to ya gane. Allah ya gyara zuciyarmu. Wa qala al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri yake cewa huwa adabul Qur'an, ladubban Qur'ani. Annabi yana kan duk wani ladabi da Alqur'ani ya zo da shi, annabi yana kansa. Yawwa, a yanzu Matasanmu sai musabaka, ko ba haka ba? A musabakan ma akwai alƙalin kujera, akwai alƙalin ƙasa. Ka je wajen musabaka ka gani, ga alƙalin kujera wanda aka naɗa ya yi alƙalanci, ga kuma alƙalan ƙasa. Ai wane ya dace ya zama na ɗaya, an yi ciwa-ciwa wancan. Idan mai ƙur'ani bai yadda ya ɗau ƙaddara ba, wanda yake jahili fa. Ba san ko kuna fahimta ba. Ai ga wanda ya dace ya zama na ɗaya. Ah, to tun da haka ne, ya baka zama alƙalin ba kai? Sai ka ba wanda kake so na ɗaya. Kuma kai ma in ka zama alƙalin, ka nuna wanda kake ganin ya dace, sai wani kuma ya ce baka yi daidai ba. Ko ba haka ba ne? Tunda baka yarda da alƙalancin wani ba, ya kai za a yarda da naka? Wai masu ƙur'ani fa, saboda kujeran Makka ko kyautar mota ko kyautar TV, a wayi gari yara kaga babu Allah a zuciyarsu. Magana ake ta neman duniya. Ya kamata a gyara. Babu da mutane masu haske kamar waɗanda suke hadda Ƙur'ani kuma suna yin musabaka. Su suka fi kowa haske cikin al'umma saboda mutanen Alƙur'ani ne. To ya kamata malamin da ke koyar da ɗalibai hadda Ƙur'ani suna musabaka ya yi ƙoƙarin koya musu ikhlasi, ya yi ƙoƙarin koya musu tarbiyya. Amma a yanzu malam, mahaddatan Ƙur'ani alarammomi da yawa sai gulma. A to ba su gulma ne? Gulma da hasada da mugun hali da rena mutane. Ka ga mutum wai ana ce mai Alaramma, amma da ƙyar yake iya gaida mutane, yana numfashi, yana ji da kansa. Sahabbai nawa ne mahaddatan Ƙur'ani? Wa yake gane ba mahaddatan Ƙur'anin ne in ba ta kama ba? Ya kamata mahaddacin Ƙur'ani ya zama mai halin ƙwarai. Ko ni na akwai alarammomi ko namu na ƙungiya na Izala, da na ga wani ina magana zan yi shiru, don na san wannan magana tana iya tafiya gaba. Kai magulmaci ne. A to ba su gulman ne? A to suna yi kuma ba za a faɗa ba? Su daina mana. A'a, kai gulma a ƙi faɗa, ba magulmacin ba ne kai? Ba Alƙur'ani ba, ko gafaka ce kake rataye da ita, in baka yi aiki da shi, mai amfanin sa? Eh, wani irin masifa ne wannan, a ce masu Ƙur'ani su ne ɗan fada, su ne magulmata. Yau sun kai gulman wane, gobe sun kai sarar wane, jibi sun kai. Wani irin bala'i ne wannan? Kuma wannan mai karatun Ƙur'ani ne. To wani Ƙur'anin? Ko bai san mai Allah ya ce ba ne? Kai, mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu, mu je mu duba ma'addatan Ƙur'ani na farko a cikin littafin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Istaqra'ul Qur'ana min arba'in." Ku koyi karatun Alqur'ani daga mutum huɗu. Mutum na farko ya ce Ibnu Ummi Abdin, Abdullahi dan Mas'udu kenan. Mutum na biyu ya ce Mu'az ibn Jabal, ya kira Salim Maula Abu Huzaifa. Haka dai Annabi ya lissafa su: Ibnu Mas'ud, sai wa? Ubayyu dan Ka'ab, Mu'az ibn Jabal, Salim Maula Abi Huzaifa. Waɗannan mutanen Annabi ya nuna duk duniya ba wanda ya kai su Ƙur'ani. Amma me Ƙur'anin ya sa sun rena wani? A'a. Shi Alƙur'ani, in dai mai Ƙur'ani ne, halinsa za ka ga ya kyautatu. A nan zan yaba wa iyayenmu malaman tsangaya. Yana da wahala ka ga malamin tsangaya, malamin allo, malamin tsangaya yana alfahari da Alƙur'ani. Hasali wani gangaren ne ya rubuta Ƙur'ani guda kaza, malamin tsangaya. Kana cewa aramma ko kana ce mishi gwani, yana almajiri, yana ƙolanka ne. Ya haddace Ƙur'anin, ya rubuto shi da ka, kuma idan za a karanta Ƙur'anin tiryan tiryan fa ba inda za ka, don ya san shi sarai ciki da bai, amma baya alfahari. Wannan irin tarbiyya ce mu a makaranta a lokacin da shi sa kuskure na shi sai ya bari na gaba da banin sha'awa babu. Mutane suna zaune a musabaka, alƙalai na alƙalanci suna sa baki. Wace rayuwa ce wannan? Mu dawo halayen ƙwarai, a yi haƙuri. Amma wallahi in dai ni ne zan yi karatu sai na faɗa.
Sai dai in bari, bai kuma dame ni ba. Kullum da abin wannan. Yawwa, da cikin malaman da muka samu arzikin zuwa gurinsu dan mun tafi training da seminar inda ake koyar da malamai da'awa. Wani malami ya ce a cikin kunan akwai wanda yake da makaranta Alƙur'ani yana koyarwa? Duk sai muka daga hannu. Sai ce wa yake koyarwa akan, wa yake koyar da Qur'ani irin koyarwar manzon Allah? Sai muka haka. To za ka ƙarya ne a harami? Eh, za ka ƙarya a harami? Sai ce me yasa kuke koyar da Qur'ani ba kan koyarwar manzon Allah ba? Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kuma manyan malamai wasu daga Senegal da katira, dakta dakta, professor daga ƙasashe daban-daban. Wa yake da makarantar Qur'ani? Kila mun ɗauka sadaka za a bayar ko taimakon littafi, ko ba gaba? Wa ke koyarwa akan tsarin manzon Allah? Ya ce kun san menene koyarwa akan tsarin manzon Allah? Nan ba a shiga karatun ba, mun riga mun gama jikuwa, mun jiku. Malam, ka je gaba wanda ya iya ka gane baka iya ba. Ya ce tsarin manzon Allah shine ka koya wa mutane aya 10 misali, sai sun haddace, sun iya, sun yi aiki da ita, sai ka ƙara musu. Yanzu don Allah wace islamiyya za ka buɗe yara sai sun yi aiki da ayoyin ka ƙara musu? Wa zai kawo maka yara? Wani zai ce maka yau ɗana shekara 10 bai sauka ba. Ci abin da ya dama ɗan shi ya sauka, ya buga jarida ya liƙa, ɗan ba ƙur'ani, shi ba ƙur'ani. Malami maƙaryaci, yaro maƙaryaci, baban yaro maƙaryaci, taron maƙaryata. Kai, ana buga ƙarya. To ba ƙarya ake ba, ba maƙaryatan ba ne, ko ba haka ba? Wai yaro ya sauka daga, to daga ina? Sai dai daga gado ko daga kujera. Amma mafi yawan sauka da ake, wallahi ƙarya ce. Kuna ji na? Mafi yawan sauka da ka gana yi a islamiyya yau, wallahi mafi yawa ƙarya ce. Mafi yawa zabadu ne, zuru ne, shahadatu zur ne, ƙarya ce. A ce wai an haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, kai dai an ɗan bi Ƙur'ani. Allah shiga ta mala, Allah ya taimaki liman. Wannan karatun bari mu wuce shi, ba ya da daɗi, karatu ne mara daɗi. Yawwa, wani ya kira ne ya ce kai wai ana neman abinci, daina haka. Kai duk duniya ba da abin da za ka nema abinci sai Ƙur'ani. Bari mu je gaba, ko ba haka ba? Eh, cewa yake yi sai ka karantar da aya 10 an iya, sai ka ƙara, kar ka damu da wani abu. Na ce to irin wannan makaranta ina za a yi ta? Kuma wallahi da za ka buɗe makarantar da za a yi aiki da ƙulhuwan lahu, yaran da ba za a gasu inda ake aiki da ƙulhuwan lahu. Duk masifar da muka shiga a yau sakamakon rashin aiki da ƙur'ani ne. Aurenmu ba bin ƙur'ani a ciki. In za a yi saki ba a tuntuɓan Allah, ba a tuntuɓan manzan Allah, sai a yi abin da aka ga dama. Mafi yawan abin da muke kasuwancinmu ba Allah, abin da muka ga dama muke yi, mu'amalat ɗinmu ba Allah ciki, kuma muna cewa mu wane ne? Musulmai ne. Wannan abu dai ƙolo ne aka buge mu da shi, kulki ne aka buge mu da shi. Sai dai mu ce Allah ya gyara zuciyarmu. Abin ba daɗi. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce innaka alal khuluqi alladhi atharaka Allah bi fil Qur'an. Ya Rasulullah, kana halayen da Allah ya fifita ka da shi a cikin Al-Qur'ani. Ya cikin sahihaini da Muslim ana Hisham ibn Hakam, wato bin Hakim ko sa'ala Aisha, ya tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, an khuluqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, game da halayen manzon Allah. Fa qalat, tace kana khuluquhul Qur'an, halayen annabi karanta Qur'ani. Duk abin da Allah ya hana annabi ya bari, duk abin da Allah ya ce ayi annabi yana yi. Kana khuluquhul Qur'an. Allah cewa ya la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidan da ba naku ba hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama.
Amma yanzu ƙato tsakiyar gida, salamu alaikum, a tsakiyar gida, salamu alaikum. Wani yana shi ne ka ne sai faru danka ya san baka hankali, shi ma bai da hankali. A to ba za ka koyi ba, kana jin kunya sabaka jin kunya ba ka ce mai fita. To ya ci kanin ka shigo gidanka? Ai idan zai shigo gidanka, matarka ba matar shi bace, sai ya gaya ma ka shirya matarka tsaf, ka rufe abinka sosai, ta rufu, yawwa, sannan ma za ka ba shi izini ya shigo. Amma abin da ka saya kai kare ku gani ku biyu, haka yake yi ne? Wannan ba maguzanci ba ne kuma? Wayan an faɗa ba mu so. To ba haka ba ne? Ni kawai ka ce min ba haka ba ne. In ko haka ne, to kawai ka yi haƙuri ka je ka gyara. Yara idan baka koya musu assalamu alaikum wa alaikum assalam in shigo, in dai baka koya ma yara ba, wata ran sai wani ya zo ya ga kana sa wando, ka gama abin da ka gama kana sa wando, in ma aka yi rashin sa'a ya tadda abin da kake yi, kaga burinka ya cika. Ko ba haka ba? Me yasa aka ce lokuta uku kada yara su shiga ɗaki? Allah ya fi ka sanin kai waye da ɗabi'a da yi ka akai lokacin da kake shakatawan nan. Ko sai na faɗi lokacin ya ka ce ka su shiga, je ka karanta suratul Ahzab, je ka karanta suratul Nur. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Je ka gaya wa matanka da matan mu'minai kowa su dawama cikin hijabi. Duk wani abin da Allah ya hana sai ma aje gefe guda. Wai ka zo kana kuka, wai ka ba mutum bashi ya ƙi biya. Ina shaida? Ai lokacin nan ba mu rubuta ba. Me Allah ya gaya maka? Ku rubuta. In za ka saki matarka, ba za ka sake ta tana jini ba, ko jinin da ka riga ka shafe da sauran dokoki. Sai mutum ya yi barbarma, assalamu alaikum, ga mata malam, wallahi wata ƴar tambaya ce, kana gida ne in same ka? Wallahi malam na yi wata barambarama, da yake ku malamai ne na san kuna iya ban mafita. Malamai ne za su baka mafita? Tuni Allah bai baka mafita ba. Wani kuma ya saki matar ya kore ta gida, bayan Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku kore su daga ɗakunan su koda kun sake su, wala yakhrujuna, su kuma kasi fushi su fita, illa an yi atina fahishatan mubayyana. Idan baka riƙe matarka ba, ka sake ta ka kore ta gida, radda ka je yanayi ya kamo ka kana so ka dawo da ita, uban ya ce ban yadda ba. A ƙwarai ko ba yi nawa aka yi. Shi yasa ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alayh, a ƙarƙashin suratul Talaq yayi ma wannan aya take, ya ce maslahatul i'tidad fi baiti zawji, amfanin yin iddan mace a ɗakin mijinta. Daga an daidaita kawai sai dai a koma, amma in ta tsallaka can wurin, dama can yana jin haushinka ko uwa tana jin haushinka. Sai uba ya ce, miji ya ce ya mai da mata, uba ya ce ba za ta koma ba, kuma ya aurar da matan wani ga wani shugaban jahilai. A to ba jahilin ba ne, ya da wani suna ya jahili. Yawwa, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Mana alqur'anin nan fa yana ne ma ya koma mana bako. Wai wanda yake bin qur'ani shine abin mamaki? A'a, wanda yake wa alqur'ani karan tsaye shine abin mamaki. Wallahi in za mu tara ayoyin qur'ani, za ka samu kaso 80 ko 90 babu aiki da su. Ba dole mu shiga fitina ba? Duk abin da ka ga yana faruwa da mu, fa bima kasabat aydikum, mu muka janyo shi. Kana algushu a kasuwa, kana ƙarya, kana zalunci, kana cin amana, kana yi, kana yi, wannan yana yi, ni ma ina yi, gari ya lalace, kuma mun zo muna cewa gari ya lalace. In za mu gyara, mu gyara. Halayen manzan Allah shine bin dokokin Alƙur'ani. Yace daga nan faqad hamamtu an aquma wala as'alu shay'an, har ma na so in tashi ba tare da na yi tambaya ba, don tambayar da nema ta gamsar da ni. Yaya halayen manzan Allah suke? Aka ce mai Alƙur'ani, duk abin da Alƙur'ani ya hana ko abin da ya ce a yi shine halin manzan Allah.
Yanzu kai a tambaye ka ya khuluqinka yake. Alƙur'ani a haba. Eh? Ai malam kana khuluqu sallallahu alaihi wa sallam. Amma ni kai malam, Allah shirye mu. Allah ya gyara zuciyar mu. Kai. Wato akwai karatun da wallahi bai da daɗi. An fahimta? Ba shi da daɗi. Saboda gaba ɗaya abin da muke so mu ji ba shi ba ne. Ka san kaman tarihi akwai daɗi. Eh, kana jin daɗi kana buga ƙafa. Shi ma tarihin ba mu amfana da komi. Mafi yawa sai a ƙara tarihin sahabbai. Ka duba cikinmu za ka ga Sa'idu ɗan Amir babu, za ka ga Albara'u ɗan Malik babu, ko ka ga Anas ɗan Malik cikinmu babu. Ko ba haka ba? An karance tarihin sahabbai an sauke, amma waye ya canja? Ai na wata rana malam ya ce mu zaɓo sahabi ɗaya da za mu iya koyi, sauƙi sauƙin koyi da halinsa. Wani ya ce a ɗauko Anas ɗan Malik, ya ce a'a je kai ka san ba mu iya. Wanda ya ce a ɗauko Sa'idu ɗan Amir, ya ce a'a je 'yan duniya muke. Wancan ba ɗan duniya ba ne. Wanda aka kawo mai kuɗi yana ihu yana cewa a nesa da kuɗin nan, dakalat alayya duniya litufsida akhirati. Eh, mu yanzu ko da muke neman haram, wato ba haram muke nema ba da yawan mu, kaɗan ke neman halal, mafi yawa haram muke ci. Kun ba mu so a faɗa mana an yi da kai zaka zo aiki ƙarfe 8, ka je ƙarfe 10, an baka albashi ka ci. Za ka biya wannan a wannan alahira. Ato ba za ka biya ba ne? Haka aka yi da kai, kuma aikin da aka ce ka yi kaƙi. Kasuwancinmu ba Allah. Hai, wannan karatun ni ma ba ni jin daɗin shi. Kaji, kaga yanzu wannan ya fahimci cewa Alƙur'ani kaɗai ne zai gyara duniya. Yanzu saƙon da Ummuna Aisha ta bashi, duk wanda ya ɗauki halayyar Ƙur'ani to shi ne wanda halin shi zai gyaru. Kuma babu hali na ƙwarai da babu a Ƙur'ani, babu mummunan hali da Ƙur'ani bai hana ba. Akwai wani malamin fikihu, wani Sheikh Abdulsalam As-Suwai'ir, kamar sunan shi As-Suwai'ir, yana nan ina bin karatunsa a TikTok. Malami ne na fikihu. Wato idan malamai suna, wato mu matsalar mu mun ƙi yadda mu ba malamai ba ne. Eh, mun ƙi mu yadda, za mu yadda mu ba malamai ba ne, wallahi za mu samu sauƙi. Ran da na fara sauraron sa yana magana kan hada sallah, da ya fara feɗa hada sallah, ya ce batun ka ce ba a haɗa sallah don ruwa, baka ba fahimci inda addini sa gaba ba. Ana haɗa sallah don ruwa, su ƙasar su ma da ba a ruwan irin namu. An fahimci abin? Amma ya kawo hukuncin haɗa sallah, ya kawo farko ya magana kan girman sallah, don kada kai wasa da sallah, ka riƙa haɗa sallah sai da ka ga dama, kana ce ba wasa da sallah. Bayan ya gama faɗan girman sallah, sai ya zo bayani akan haɗa sallah, dalilan da ke sa haɗa sallah. Yadda ka san ban taɓa karanta wannan ƙadiyar ba. Kai mala, akwai malamai kaji, yawwa, akwai malamai da gaske. To shine ɗazu yake bayani akan abin da ya shafi matsalar zina. Daga ciki yana ambata hanya guda biyu da za a iya kama mutum ya aikata zina kadai, shine al-iqraru ko ash-shuhud, ko dai a samu shaida guda huɗu. Sannan waɗanda za su ba da shaidan ba kowace irin mutane 'yan nanaye ba, sai adilan mutane na ƙwarai guda huɗu, kuma kowa ya tabbatar da ya gani. Ya ce wannan shine abin da ba a taɓa samu ba a tarihi, a ce wani mutum wasu adilai guda huɗu sun kama shi yana zina, su huɗu, kuma duk adilai ne, kuma duk sun gani, kuma duk mutanen kirki. Ba a taɓa samun wannan ba. Abin da aka samu shine ikirari, kamar yadda mai risala ya ce al-iqraru aula bi shuhud, mutum ya faɗa da kanshi. To ko Ma'iz da ya zo ya ce wa annabi ya yi zina, sai annabi ya kau da kai, ya sake maimaita sai da ya so huɗu. Shi yasa annabi ya ce ko dai shafar ta kai, ko dai kaza kai, sai da ya tabbatar da abin da ya faɗan haka ne. Annabi ya tambaye shi kan hankalinsa, ya ce hankali na sarai. Wallahi malam, bawan Allah nan, wannan karatun tsakanina ga Allah ban taɓa gane shi irin yadda na gane shi a wurin wannan malamin ba.
Amma a yanzu ba, saboda ba mu san addini ba, sai in ɗauko hoton abokina in kafe a midiya, sai in ce wannan da kuke gani mazinaci ne. Kun lura? Sai shi kuma wani in ya gani, a ashe wani mazinaci ne, shi ma sai ya shiya. Ba su kuma bayyana ba, shi ba wani ya gani sai ya yada. Account ɗinsu zai ta cika da zunubi daga nan har ranar tashi alkiyama. An fahimci karatu? Ba daɗi ko? Eh, an gane karatu? Kuma inda za ka tambaye shi, ba abin da ya gani bai wuce zato ba ko ƙarya ba ko ƙazafi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa qala an-Nawawi, in fa lokaci yayi ku sanar da ni in tsaya. Yayi ko? To kawai ku tsaye da ni a inda zan tsaya. Yawwa. Eh? Yawwa. Imam an-Nawawi yake cewa ma'anahu al'amalu bihi, aiki da Alqur'ani. Kuji, aiki da wa? Alqur'ani. In ba ku gane ba, wal wuqufu inda hududihi, a tsaya inda Alqur'anin ya shata, a tsaya inda me Alqur'ani ya shata. Zakka, wa atu haqqahu yawma hasadi, ran da kai girbi ran nan ka fidda zakka, ko ba haka ba? Idan Allah ya shata ya ce kana tsallaka, kar ka tsallaka. Alwuqufu inda hududihi wa ta'addubu bi adabihi, kaladabtu da ladubban Alqur'ani, kaladabtu da me? Ladubban Alqur'ani. Me son ya ga wani ɓangare na ladubban Alqur'ani ya karanta daga walaqad atayna Luqman al-hikmata, wanda kila a karatun gaba ma duba wannan. Wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. Wani wuri, innaka lan takhriqa al-arda walan tabluga al-jibala. Bare kuwa yanzu ai malami ma in ya gawurta ana mai magana bai kallon mutane. Ya gawurta, a malami ne ya gawurta, to ai malami wani ba ya kiran shi a waya, babban malami. Ina jin kunya a zuwa ce min kana da lambar malam wane, ko kai mana hanya mai magana da malam wane. Dole ka ga mutane gaskiya, ka ce ba a iya magana da shi, bai ɗauka waya, za mai text bai reply, ko ba ta shiga. Malami ba, hey, manzon mu Annabi Muhammad yana tafiya bisa hanya, ce ta tsaye da shi, sai yana da buƙata, ya ce me buƙatar ki? Sai wa Annabi ya saurare ta, ya mata bayani ta gane. Hai malam, anya Annabi muke bi kuwa? Anya mu dai duba wallahi gani. Sayyidina Umar yana tafiya, wata mata ta tsaye da shi kuma ya tsaya. A yanzu ba kai malami ya zama gwamnati. Allah shiga gafarta mala, malam ya zama gwamnati. Ko kuɗi ya samu, ko ilimin ne ya tumbatsa ya fi na sahabbai, ni dai ba ni ganewa. Amma dai ni awa 24 ba ni iya kashe waya, ban iya kashe waya. Yawwa, amma zan iya sawa a silent in ɗan rintsa in ɗan yi bacci. Wato ba dole in yi bacci ba, tunda ƙasashe ne ni, bawa ne ra'ifu, ko ba haka ba? Dole kai bacci. Amma a ce wane wai in ba sallan ba wani ɗauka kenan. Gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki. Wallahi ya fita ni da yawa baina ceton rai, ceton lafiya da kuma abin da ya amfane ni. Akwai lokacin da ake nema na da wani babban alheri, ba sai na muku bayani ba, kar wani ya samu ido. Na zo na ga wata lamba ban sani ba, ta bin miss call wajen huɗu zuwa biyar. Sai na kira. Ai malam, wannan kira ban manta shi. Yawwa, inda ina mulki to da kila shi kenan. To da yake ni Allah ya taimake ni ban zama malam din ba, bare in yi wancan mulkin wanda ake na baka ɗaukar baƙuwar lamba. Wannan ba addini ba ne.
Gaskiya ba akwai abun kunya ciki. To kaji, ka tsaya ka ladabtu da ladabin Alqur'ani, wal itibaru bi amsalihi, da mai da hankali kan misalan Alqur'ani da kissoshinsa da tadabburinsa. Wannan gaskiya sai dai ila rana ita yau idan Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.